Alhamdulillah, yanzu kuma iyayenta ma sun zo, su kan sun zo sun same mu Hizba yau, suna ƙoƙari su san yadda za a yi a mata aure. To kaga wannan dual common development ne wanda abin da muke fata kenan. Sai ustaz ya bugo abubuwa da yawa na ustazanci wanda zai sake mata zuciya da shi. Dr. Mujahid Amin ɗin DCG Hizba Kano. Ka san wato ita hukumar Hizba ba Hizba ba ce da take kamo mutum ta mai auren dole. Dole shi aure da yake fahimta ce tsakanin ma'aurata. In ta gamsu da shi tana son sa, ita Hizba ai abin da za ta kai ta ma wajen gwamna, za ta ce gwamna ya sa hannu ya sa albarka a yi aure lafiya, ta yi addu'a Allah ba da zaman lafiya. Amma ba ta iya tirsasa ba kuma ba ta iya nemo mai soyayya ba, tunda kowa da huruminsa.
Amma kamar idan a shawarce kenan, wace irin shawara Hizba za ta bashi ko kuma ita wannan baiwa Allah da ya gani ya ce ya daɗe yana muradinta duk da kasancewarsa?
Abin na faɗa tun farko, na gaya maka mai girma gwamna da kansa ya ba da wannan assignment ɗin na Hizba su samo yadda za a yi a taimaka ta yi aure. Kaga da abin da Hizba ta yi, alhamdulillah, yanzu kuma iyayenta ma sun zo, su kan sun zo sun same mu Hizba yau, suna ƙoƙari su san yadda za a yi a mata aure. To kaga wannan dual common development ne wanda abin da muke fata kenan. Kullum dama abin da muke so a samu matan nan a musu aure, a ba su sana'a, a ba su jari, su zama suna da wani abin da za su juya wanda zai taimake su nan gaba.
To amma misali tun daga shi har iyayenta sun zo suna so ta yi aure, ita a yadda aka fahimta da irin jan kunne da kuma shawarwari ko nasiha da kuka yi mata, kun ga alamun ta karɓa, yanzu ta shirya yin auren?
Ai ba wanda baya so ya aure. Ka san shi aure idan ka duba ba ita kaɗai ya kamata kalla ba. Duk matan yanzu haka suke, suna da wani ruwan ido ne ko wani choice. Yau ga wannan sai a ga bai ba, gobe ga wannan sai a ga bai ba. To yawanci idan mace ba zero mind ɗinta ta yi ba, to da za ka ga auren. Ai matsalar auren yanzu sai ga fa yarinya ai shekara bai mata ba aure ba. Ai shekara 30 ba taɓa yin aure ba. Ba ta da tsaye, ba ta da kwantacce, ba ta da mashinshini. Kaga abu ne phenomenon din ne gaba ɗaya, mata wani choice ne da su, wani abu ne sai sun lissafa nan, sai sun duba nan. Kuma wallahi ni kaina ina biyan musu a wannan, saboda yanzu auren da ake yake mutuwa. In ka je mu a Hizba wannan shekarar sai da muka yi sulhu 1,900 da yan kai, wanda fa auren ya koma, ba magana muke wanda auren bai koma ba. Da haka auren da a tayinsa yana lalacewa na mutuwa, gwara mace ta tsaya ta zaɓi wanda ta san da izinin Ubangiji da an yi ba za a samu matsala ba.
To akwai magana da kuka yi wai operation ba sani ba sabo. Shin wani operation ba sani ba sabon kamar wani irin nau'i na ma'abuta kafafen sada zumunta zai riƙa kallo? Shin iya 'yan TikTok ne ko kuma a'a har da ma'abuta shafin Facebook da kuma sauran shafukan sada zumunta?
Gaskiya na operation din mu ba mu kaddamar da shi ba. Ba mu da shi a rafar ba a cikin operation ɗin mu, ba mu da wannan sunan.
Amma ake Kuma aka ce wai za a yi shi ne har za a kama duk 'yan TikTok ɗin da aka tsaya aka wa nasiha suka ƙi ji, to yanzu.
Ai shi sa na gaya maka ma mu ba mu ma da sunan ba, ba mu ma san shi ba mu da sunan.
To yanzu a ƙarshe wace shawara za ka ba shi ustaz da yake son hukumar Hizba ta shiga tsakanin domin ganin haɗa aurensa da Murja Kunya?
Ai yanda manya suke faɗa haka zan faɗa, ya je nemi soyayya.
Kawai.
To ai dama ai ita dama aure ka zo kana nema, ai neman soyayya kake. Sai ustaz ya bugo abubuwa da yawa na ustazanci wanda zai sake mata zuciya da shi. Amma ba ruwan Hizba ta ce sai ta sa ya aure ta ko ta sa ya so shi, wannan ba aikin ba ne ba. Aikinsa ne shi da yake so ya ga ta mai ya je ya nemi soyayya. In Allah ya sa aka dace, wanda fatan mu kenan, alhamdulillah.
Wato za a yi bikin 'yar gata idan har ta karɓi watan soyayya a Hizba.
Da izinin Ubangiji mai girma gwamna da kansa zai shiga cikin wannan auren.
To muna godiya.
Mu kuma Hizba mu mara masa baya.
To muna godiya mai.
To Allah ya saka da alkhairi, zaku lafiya.